Kafin mahaifiyarki da mahaifinki su yi aure, mun kasance da ni da mahaifiyarki ƙawaye ne. Ƙawayen juna ne tun muna 'yan mata, lokacin ba mu wuce shekara 18 ba. Mahaifiyarki ta kasance tana da ɗan uwa wanda yake ɗan daba ne, baya jin magana ko kaɗan, sunan shi Garbati. Ni kuma ina da wa, shi kuma ɗan sanda ne.
Small, ya bani sigarin nan in sha ko.
Saboda da kuɗin ka aka siya.
Kai. Dan na tambaye ka taba kake nema kamar rashin kunya?
To na ga ba kuɗin ka ba ne. Ka ba da kuɗi kawai
a ban kama tafi wallahi tallai.
Ƙarya ne wallahi.
Kai? Da ni kake? Kai, ni yake gaya magana?
Wallahi ko kashe ni za ka sai ka biya zan baka wannan abu.
Haka kake gani ko?
Biya wannan.
Dare kai da kuɗin ga A dare na an kai da kanka ba aka yi.
dare mana. Dare na ce.
A dare ji na. Eh.
Bari in yi saurin ƙara sauke wanke na sai mu je mu yi assignment ɗin mu ko?
Okay. A to, ya kamata dai a dinga mai da hankali akan karatu.
Aisha wallahi tana ƙoƙari dan aji ma ita ke zuwa na biyu.
To ke kuma na nawa kike zuwa?
Kai, umma ita ce fa take zuwa na ɗaya duk tam.
To ki ce dai ta fi ki ƙoƙari. Sai ki mai da hankali ke ma ki dinga zuwa na ɗaya. Ai ya dai fi. An fito?
Yaya, wai yaushe zaka sai min littafin?
Eh?
Yaushe zaka sai min littafin?
Inda ya taɓin kuɗin ranar za a siya miki.
An dai ji kunya, kai ba ka da wani sana'a sai faɗa sai ka ce dage?
Waye?
Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla bai lafiya?
Me ka ku gidan?
Mun zo mu tafi da kai ne.
Raji'un.
Kisan kai yayi.
Ka ji irin abin da nake gaya maka ko?
Yaya, abokin ka fa ne Garba me
Ya yi min shiru. Babu sanayya. Babu kuma wani abu da yake dangantaka da alaka idan ana magana tabbatar da adalci. Malam, you are under arrest.
To sai me? Sai me? Ku kama ni. Ku kama ni ku daure ni, kuma je ku daddaka ni in ya so nama nama a rasa.
Sai ubanka. Malalacin banza malalacin wofi. Ubanka irin wannan tarbiyyar yayi maka?
Inspector, a kama shi.
Dalla ba na gaya miki ba ruwanki da ni ko an Ta gani, karki nuna kin sani tunda yayanki baya son yayana.
Karima, ba fa ni bane.
Ni dai na gaya miki ba ruwanki da ni, kawai ba ruwanki da ni.
Abin da na gani kenan. Amma tun daga lokacin da wannan al'amari ya faru, Hajiya ta ɗauki wannan abin ta sa a cikin zuciyarta, har yau kuma abin yana nan a cikin kokon ranta.
In dai haka ne, idan ko Umma ba za ta manta da wannan abun ba, ni ma kuwa ba zan fasa auren Kaidar ba. Domin wannan abin da take so a yi zalunci ne. Hukuncin wanda ya kisa shi ma a kashe shi. Haka Allah ya faɗa. Don haka ba zan iya mata biyayya ta wannan hanyar da take so ba.
Najuwa. Kar ki manta cewa Hajiya mahaifiyarki ce. Ya wajabta akan ki ki mata biyayya. Don haka duk abin da zaki yi, ki bi ta a sannu don ki samu albarkarta.
Na gode wa Umma, insha Allah zan yi mata biyayya.
Shikenan, tashi ki tafi gida, ki kwantar da hankalinki.
Na gode Umma. Ka san wani abu ne?
Sai kin faɗa.
Ni har na fara jin ƙanshin ɗakin amare.
To idan kina jin ƙanshin ɗakin amarya, ni kuma yaya ƙanshi na kike jin sa?
Ƙanshin ka? Kamar ƙanshin ƙasan farkon ruwan damina.
Yaya muryata take?
Muryanka tana mu irin ta tsuntsaye da suke kuka a jeji yayin da lokacin da iska take kaɗawa. Yaya, yaya lafiya?
Convulsion ya samu? Wallahi tun ɗazu.
Cire mashi takalmi. Ku keeping ɗin shi under observation.
Okay, sir.
Da ya farka, ku gaya mu.
Okay, sir.
Likita, wani hali ka baro shi?
I'm sorry, ina so.
Na sha baka dama, kuma na nunnuna maka abubuwa da yawa wa'inda za ka yi ka sa mu cimma burin mu ka kasa. Sau tari idan na nuna maka sai ka zo min da matsala. Idan kana ganin ba za ka iya ba, ka sa in sa wa'inda za su iya.
Hajiya, ni fa ban fahimce ki ba. Ban fahimce ki ba, wai wace irin dama ce za ta sa Najuwa ta canja akan abin da take so ne?
A'a, kamar ya wace irin dama? Yanzu muke da babbar dama ma da za mu samu mu cimma burinmu, domin Haidar ba shi da lafiya. Kuma wannan jinyar da yake ciki ba lalle ne ta kai shi ga tashi ba.
Ba shi da lafiya, me ya same shi?
Kaga, babu abin da ya dame ka da me ya same shi. Kai dai ina ɗora ka akan layin da za ka yi ka ci amanar abokinka. Ka san yadda za ka yi ka tsira da rayuwarka domin ta inganta nan gaba. Na barka lafiya.
A duniya ko ina zana biki, a zuciya kin zama sarauniya. Na juwa ke ce sanyin idaniya, na juwa ke ce kaɗai a
Wato mun yi bakin ƙoƙarinmu a ganin mun gano abin da yake damunsa, amma abin ya ci tura. Sannan kuma yanayin da kansa yake ɗaukar zafi. Tunda nake ban taɓa ganin kai mai irin wannan ciwon ba. Abin is very much serious.
To amma likita, kana ganin akwai mafita kuwa?
To, haƙuri za mu yi. Mun yi masa allura, mu jira mu ga har lokacin da allura za ta sake shi. Za mu ci gaba da bincikawa ko Allah zai sa mu dace mu gano abin da yake damunsa.
Haka ne. To babu damuwa. Insha Allah za mu jarraba. Za mu jarraba in Allah ya yarda. Za mu jarraba, za mu duba mu ga yadda za a yi.
Wani hali yake ci, Umma? Umma, ya nake?
Haidar dai yana matuƙar buƙatar addu'ar mu. Domin likita ma bai san halin da yake ciki ba, ya kasa gane abin da yake damunsa.
Najuwa, ba kuka zaki ba. Addu'a kawai za mu yi mishi.
Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
La, kaga ya farka, je ka kira likita. San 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 san.
Hankali na a tashe yake.
Dama sai na gaya miki sun fi ƙarfin mu. Na ce miki suna da haske, amma kika ce ai. Mun yi sa'a ma da mutuwa zan yi.
Mutuwa?
Kwarai da gaske.
Yanzu me ya abin yi?
Abin yi kawai ki tashi ki bani guri.
Na tashi in tafi tunda buƙata ta bata biya ba.
To ai babu makawa sai sun yi aure. Ba mu da ƙarfin da za mu ce za mu su wannan auren.
Yanzu auren nan da bana so sai ya tabbata. To yanzu babu wani abu da zaka iya min naji tunda Allah ya kaddara aure a tsakaninsu. Amma fa ina son kai min wani abu ɗaya in zaka iya. Idan an yi auren bana so su samu zaman lafiya. Kuma ya kasance gidan ya musu zafi a tsakaninsu. So nake ka raba zaman, ka raba zaman kowa ya samu abokin faɗa.
Akwai abin da za yi amma akwai sharaɗi. Akwai wani turare da zan baki. Za ki je gidan cikin dare.
To.
Ki turara, ki tabbatar kowace ƙofa turaren nan ya shiga. Kuma kar ki saki a ganki, in har wani ya ganki, to fa mun shiga uku.
Zan aikata ba matsala. Zan iya karka ji komai in dai za ka yi min, ni kuma zan iya aikatawa.
Shikenan. Zan jira ina zuwa.
Ya Allah, ya Allah ina roƙonka da sunayenka kyawawa. Allah ka ba wanda nake burin ya zamo angona lafiya. Ya Ubangijin Allah ka datar da mu, ka ba mu sa'a. Ya Ubangijin Allah ka sa ya zamo angona mai suna kyawawa. Ya Allah na roƙe ka a tsakanina da shi. Ya Allah ka sa ya kasance
Sauka. Amin ba Allah. Sauka miki. So kike ki rusa min aƙida ta? Ni kike ne roƙa mugayen kalmomi a gurin Ubangiji?
Mama.
Rufe min baki.
Mutum da kike ce na addu'a na umma ko an bata sunan kowa ba. Ya zan yi addu'a kan mahaifiyata.
Sai habaici? Na ce sai habaici? Allah ba amin ba Allah. Allah ba amin ba Allah. Allah ya rusa aniyarki. Ya rusa kaidinki. Allah kar ka cika mata burinta. Allah ka ruguza aniyarta da aniyarsa. Allah na roƙe ka. In Allah ya da ba zan ga wannan bakin ciki ba a rayuwata. In Allah ya yarda. Najuwa, ni har za mu yi haka da ke? A ɗaki za mu fara artabu? Tun ban kau da ke na kai ki ɗaki ba, tun ba ki samu ‘yancin gidan miji ba, in faɗa ki ki ko? In faɗa ki ki ko? Bismillah. Mazuba. Karƙa shi. Allah ba amin ba. Allah ba amin ba Allah.
Allah ga ni gare ka ya Allah. Allah ka fitar da ni ya Allah. Allah Ubangiji ka fitar da ni.
Wannan biki nasu in Allah ya daba abin da zana shi tabbatuwa.
Daji ina ganin me zai hana a ɗaga wannan bikin har ya samu ƙarfin jikin shi.
Aba Khalid, ai rubutaccen al'amari ai baya goguwa. Tunda Allah ya sa dai ya samu lafiya, ka fahimta, jikinsa ne ke yin ƙarfi. To ko da ma yana kwance a gadon asibitin ne, ba fa gudu ba ja da baya fa.
In Allah ya da sai an yi bikin nan. Ka fahimce ni? Ba wani magana, ca nake saura sati ɗaya ma gaba ɗaya bikin.
Saura sati ɗaya.
To me za mu jira? Kuma in Allah ya da ba abin da zai hana biki nasu. In Allah ya da babu abin da zai hana yiwuwarsa.
A duniya ko ina zana biki, a zuciya kin zama
Gaskiya kai da billahi ba na son tafiyan kan nan, fitan kan nan kwata-kwata ba na so.
To ai fitan ya zama dole. Aiki nake, ki san da shi muka dogara da yardar Allah.
Zan zauna a gida ni kaɗai, ni ba so nake ba.
Ki haƙuri. Da na gama aiki babu inda zan dawo sai gida.
To shi kenan. Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Akan da abin da kuke nema na alkhairi.
Amin, amin, na gode. Ki kula da kanki Yau.
Lafiya. Kai ma ka kula da kanka.
A duniya ko ina zana biki, a zuciya kin zama sarauniya. Na juwa ke ce sanyin idaniya, na juwa ke ce kaɗai a zuciyata. Ah.
Nabil, na sama maka aiki a NNPC. Wato turakin nufin ne bani ofa guda biyu na ma'aikata, saboda yana so ya samu sababbin ma'aikata a kamfaninsa. Tashi.
Aiki?
Ƙwarai da gaske.
Farin ciki ya lullube ni, wanda a yanzu haka wallahi ban sanya aka yi nake nema in fara kuka ba. Gaskiya na gode.
A'a, ni fa dama ba na neman godiyarka. Fatan da nake so kai min shine Allah Ubangiji ya ƙara tsare mu gaba ɗaya kuma ya bani lafiya.
Shikenan, zan ma addu'a. Ina ma addu'a Allah ya kare ka daga sharrin abin da ka sani da wanda baka sani ba. Kuma na yi tawassali da kyawawan ayyukana.
Babu komai. Wannan abin yi wa kai ne. Kar ka damu. Dama na ce za ka raka ni wani waje. Ban sani ba ko you are free sai mu tafi.
Ba damuwa, mu je.
Shikenan, mu fasa.
Kin sa na aikata abubuwa da dama, amma ki sani ba zan taɓa iya kashe mutum ba, kuma ba zan taɓa iya zubar da jini ba. Ke ni fa ba karanki bane da za ki riƙa sani ina cizon wanda kika ga dama.
Sarƙa shi. Ba ka da kunya daman? Ka duba shekaru na, ka kalli tsabar ido na, kake gaya min magana kuma yanda ka ga dama, yanda ka so?
Na gaya miki Hajiya, kuma ina ƙara gaya miki da yau na yanke duk wata hulɗa da take tsakanina da ke in har akan Najuwa ne. Na gane ni ba zan taɓa iya yin takara da kai da ba, saboda shi mutumin kirki ne, ni kuma mutumin banza ne. Ta yaya za ki takura min ki ce dole sai na yi takara da shi?
Bari ka ji. Zancen banza daga mutanen banza. Ni kake gaya wannan maganar? To wallahi baka isa ba. Tunda akuyarka ta ci min dusa, sai na yanka ta na fasa tumbinta.
Hajiya, ba ke ma baki isa ba, kuma baki kai ba, kuma wallahi wallahi Hajiya, idan kika yi wasa, in kika yi wasa, wallahi sai na tona miki asiri, kowa ya sani.
Haka sa ne wata bazawarar dariya, ka tona asiri, to kai zaka kwana a ciki. Barin gaya maka, ina shirin in nuna maka kaɗan daga cikin kaidin mata, kaɗan daga cikin makuncin sharri na tsimmuka da suke ɗaɗɗaure a ragayen mata. Ka shiga hankalinka. Ka bani dariya, amma kuka ne zai biyo baya.
Allah ko?
Sake gidanmu da daddare? Umma, me yasa kike so ki kawo mana masifa a cikin gida? Me yasa ba kya son mu sai ka ce wa'inda ba jinin ki ba? Wannan ai ba hali ne mai kyau ba, Umma.
Kin fi kowa sanin dalilin da yasa na zo. Ta yaya aka kika gani har kika san na shigo cikin gidanki? Ki rufe min baki ko in watsa miki wutan nan a fuskar ki wallahi.
Umma, wai me kike nufi da mu ne? Ye? Ban gane me kike nufi ba. Wa iyazu billahi. Sai ka ce wa'inda ba jinin ki ba.
Abin da nake nufi da ku za ki gani, ni ma kuma zan gani. Tunda har kika yadda kika ganni, kika karya min sirrin da yake tattare da hayakin nan, to gabaki ɗayan mu mun shiga hatsari. Gabaki ɗayan mu za mu tsinci kanmu cikin wata mummunar rayuwa. Ni dai na cimma burina a tsakanin zamanki da shi. Ki yi magana kuma in watsa miki wutar a fuska.
Daga ina kike?
Ya kai da me fito da kai da daddaren nan, kai da na baka ciki kana bacci.
Kina muna ga da abin da ya faru.
Me ka gani?
Abin da ya faru tsakanin ki da Hajiya.
Ya kai da dan Allah ka damu da abin da ya faru tsakanina da Hajiya, kar ka sa a ranka ya dame ka. Ba zai taɓa shafan auren mu ba.
Haka ne ma nake ji a zuciyata, babu wani abu da zai shafa auren. Fata na dai yau Hajiya addu'a don abubuwan da take Allah Ubangiji ya sa ta daina.
Amin, na gode.
Kwanta.
Gaskiya na gaji. Ba za ka tashi mu je mu kwanta ba sai ka zo ka zauna ka ta wani danne-dannen ko laptop. Gaskiya ka tashi mu je mu kwanta.
Ki haƙuri. Aikin da ban gama ba ne ba na so ya tarar da na gobe, shi yasa nake so in dan kammala sai in je in kwanta.
Carry over. Amma dai ka san ina da azumi gobe ko kuma za mu tashi da asuba.
To shikenan. Na haƙura. Kin san ina jin tausayin ki.
Ai ban yi tunanin kana tausayi na ba. Ashe ya kamata in gode ma Allah. Na fi kowace mace.
Da yawa ma, kin fi ma har kin yawa.
A wajen ka ko?
Ƙwarai da gaske.
To shikenan.
Ba ni in yi shutting down kada missing wasu file.
A duniya ko ina zana biki, a zuciya kin zama sarauniya. Na juwa ke ce sanyin idaniya, na juwa ke ce kaɗai a zuciyata.
Ikon Allah, yanzu gashi har ka kai wata 3 da yin aure.
Ai ikon Allah ki a tare da shi nake, kullum yana lallaba da mu.
To Kaidar, akwai wayansu abubuwa da suka faru tsakanina da kai waɗanda ba zan iya fitowa fili in gaya maka ba. Amma ina son in roƙe ka ka yafe min saboda bai kamata a ce na cutar da sahihin bawa salihi kamar ka ba.
Nabil, babu wani abu da ban sani ba tsakaninka da Hajiya. Saboda ba zan manta ba, akwai ran da na taɓa dawowa na zo na tarar da kai da ita. Akwai ran da na taɓa dawowa na zo na tarar da kai da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai lokacin da na dawo gida na jo ta gaya min ka zo jan ta hira. Tun daga nan na gane ba komai ba ne face haɗin Hajiya.
Tabbas Hajiya tana saka ni ina aikata abubuwa marasa kyau waɗanda gaskiya ba zan iya gaya ma ba. Amma yanzu ina so in tabbatar maka daga yanzu ba zan ƙara mata biyayya ba kuma ba zan ƙara jin wata maganar ta ba.
Ko kusa, kar ka yi haka. Mahaifiya ce, uwa ce a gare ni, dole ne kai mata biyayya ko da kafira ce ballanta na musulma. Abin da ya fi dacewa shine mu yi mata addu'a, munanan halayenta Allah ya sa su daina. Idan har kai mata haka fa, ni kaina ba zan ji daɗin zama da kai ba.
Shikenan. Allah ya shirye ta, Allah kuma ya sa ta gane.
Amin.
Kin ga irinta. Wannan shine sakamakon duk wani mai mugunta da zalunci. Yanzu gashi nan kin samu rabanki na zalunci da kika aikata. Gashi nan yanzu kin girba abin da kika shuka. Duk irin mugunta da kika shuka gashi nan ga abin da ya dame ki.
Alhaji. Alhaji.
Ha, yau kuma ya ne?
Alhaji.
Ha, sai ki ta yi kuma.
Alhaji. Cikina. Kaina. Alhaji ƙaiƙayi. Cikina, kaina. Wayyo, cikina. Fata na kawai ku taya ni da addu'a na samun rahamar Ubangiji. Sakamakon duk irin wannan waina da na toya, kuma ina roƙonku ku kula min da jikata Aisha, kuma ku ba ta tarbiyya irin ta addinin Musulunci. Ku yi mata horo da kyakkyawan aiki. Gode kuma da irin ɗawainiyar da kuka yi ta yi da ni. Kasancewa ta na zama mai larura a bar ƙyama. Na gode. Na ba kula da.
Yanzu shine kuka rage haka ke cin abinci bai kaɗai. Dan kai na ba ai ka ce zo mu ci yau.
Da kika ci a kicin kuna yin girka kuna ci kuna.
Shi kenan, ci kayanka.
Eh, ci kayanka. Ta. Gimbiya an zo.
Ke kuma fa daga ina zo to?
Zo. Zo.
Abana, abana.
Ah, abana. Ba ki zo ba?
An ce miki ga babanki nan, kin ce babanki abbanki.
Ba ki labari?
Na zama abbanki?
Kina ji ko? Wani yaro ne baban shi mutu. Da baban shi mutu sai aka bashi kwandala, sai ya hana abokin shi. Shine abokin ya dawo wajen baban sai ya ce, "Baba, kaga aboki da yana da kwandala, kai ma an ka mutu aka ban kwandala ba zan ba da shi kai waƙa."
Ke ba za ki haka ba ko?
Ke ma na mutu aka baki kwandala zaki ba abokin ki?
A'a. Yawwa. Eh. Ashe kina son babanki, amma kin fi so na.
A duniya ko ina zana biki, a zuciya kin zama sarauniya. Najuwa ke ce sanyin idaniya, Najuwa ke ce kaɗai a zuciyata. Ha.